Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kasancewar haɗakar gamayyar ƙulla kasuwanci ta kasance tana aukuwa a koda yaushe domin faranta wa manya-manyan attajiranmu masu kasuwanci a ƙasashe na ƙetare. To wannan ya sa muka yi muku tanadin shahararren makwanci, wato hotel mai suna Albustan Hotel guda ɗaya gagare dubu, mai shahararrun ma'aikata wanda ba sa gajiya, a tsaftace yake, a wanke yake, a gyara yake, kuma akwai wifi domin masu amfani da yanar gizo, sa'annan kuma wutarsa 24 hours ba ta ɗaukewa kalkal. Bugu da ƙari muna da shahararren masaukin baƙi na musamman wanda aka tanada, sa'annan kuma da wajajen masu fati domin suburbudar sankamar kaftar nishaɗi sinki sinki babu ɗiɗewa.
Hallau kuma muna da shahararren restaurant, wato wajen cin abinci, duka dai a shahararren hotel ɗin nan mai suna
Albustan.
Lambar adireshin namba 15 titin Yahaya Madaki a jihar Katsina. Ga masu neman ƙarin bayani kuma sai ku sanar mana kira kan waɗannan lambobin waya kamar haka.
08039447311.
Ko kuma 08169363454.
Ko kuma nambar wayar mu ɗayar kamar haka: 08156547957.
Albustan, shahararren masammaɗar bacci hotel da aka tanada domin masoya na Najeriya da ma kewaye.
Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin su da in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance.
Tun da nake a duniya ban taɓa ganin wata almara irin wannan.
Kaga kenan ba aljanu bane ko ne kamar yadda muke tunani.
Haka ne. To amma abin mamaki, idan ba aljanu bane suke damunta, to menene? Menene wannan abu? Menene wannan abun da ya sa mu a gaba, ya sa yarinyar nan a gaba?
Sanin gaibu sai Allah. Saboda ni tun abin nan yana bani tsoro. Wallahi har na dangana na bar wa Allah komai.
To ya za a yi?
Tunda duk wannan al'amari dai ya tabbata gaskiya ne. Yanzu me mafita?
Mafita ɗaya ce kawai. Zan koma na samu malamin nan na gaya masa wannan abun fa ya ƙara bujirowa Amira.
Wannan gaskiya ne, hakan yayi. Ya kamata ka koma ya san abin da muke ciki.
Allah ya kyauta.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Da fatan za ki amsa mana laifinki ba tare da kin wahalar da shari'a ba. Kina jina?
Idan kika duba noƙe-noƙe da zille-zille da ke ta hanyar da muka bi muka kawo moki, wannan shine ya tabbatar miki cewa ba za ki tsira ba. Matuƙar hope ɗin yana kanki.
Ranka shi daɗe, wai ni ne na yi. Ni ne ya haɗa ni da 'yan sanda. Kawai daga na je ofisin Alhaji Lawan, kawai sai a kawo ni nan.
Naja kenan. Naja kenan. Shine kika kashe mijinki, ina mamaki. Kin kashe mijinki kin samu wannan nutsuwar kamar wadda ta kashe ƙwaro ko kiyashi.
What? Wane mijin?
Zauna na ce. Zauna na ce! Zauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya kashe shi? Na shiga uku na lalace.
Yana ɗaya daga cikin abin da muke muradin mu sani, shine dalilin da ya sa muka kawo ki.
Wallahi ba ni na kashe shi ba. Me ya min da zan kashe shi?
Look, abin da nake so da ke, duk wani kuka da kike yi ba zai fitar da ke daga cikin zargin da da ma za ki taimaki kanki, ki sauƙaƙa wa shari'a. Da kin fito fili kin amsa duka tambayoyin da za mu miki, kuma kin sauƙaƙa wa kanki kenan. Abin da kika fara yi shine kwanta-kwantar koran mai gadin gidanku. Kin yi using wannan trick ɗin ne na koran mai gadin gida don ki samu a sauƙaƙe hanyar da za ki bi ki kashe mijinki.
Wallahi ba haka ba ne. Sa min ido yake yi akan yawan fita da nake yi, sai kuma munafuncin da yake min. Haka ne na ƙulla makirce-makirce ya sa in kore shi daga gidan. Amma maganar gaskiya, yaya za in kashe Alhaji Ali?
Hajiya Naja. Hajiya Naja. Ko kin san wani a kasuwa ko kuma a danginsa wanda suke takun saƙa da Alhaji?
Alhaji bai da abokin faɗa, baya rigima da kowa. Alhaji mutumin kirki ne.
Ko akwai sa'insa wadda ta shiga tsakaninku da shi a cikin 'yan kwanakin nan?
Eh to, akwai alƙawarin siya min mota da ya yi. Duk da na fuskanci akwai sauyi a mu'amalarmu. Shi ne sai na matsa masa akan maganar. Wataƙil maganar da nake masa ne baya so. Ni kuma kullum safe da rana sai na yi masa maganar. Hakan ya kawo hatsaniya a tsakanina da shi. Eh to, ya faɗa min akwai wani kamfani a ƙasar China da suke ɗauro kaya. Duk da ya faɗa min sun buƙaci ya sa hannun jari a kaso 30 na kamfanin nasu. Shi ne yake ta ƙoƙarin haɗa kuɗin. Sai da ya sayar da wasu kadarorin a cikin dukiyarsa. Jira nake na ga gilmawa kuɗin a gurinsa don na tayar masa da hankali har sai ya siya min mota.
I see, point ɗin ya fito. Lalle na ga point. Shi ne kika kashe shi don ki ci gadonsa. Kin ga wannan shi ne zai sa hale miki ki sai mota a sauƙaƙe a wuce ko? Wannan shi ne point ɗin.
Ko ya za a yi na kashe shi? Ni da ko ƙuda ban taɓa kashewa ba. Kuma idan na kashe shi ma don gado, me yasa zan gudu na bar gidan?
Haka ne. Amma menene ya fitar da ke daga gida a daren da aka kashe shi?
Saboda a daren ya sake ni.
To amma idan haka ne, me yasa baki tafi gidanku straight ba? Ya kai cewa kina laɓa-laɓa a wasu guraren kuma kina ƙoƙarin ki bar ƙasa. Kuma har ta kai ki daga ƙarshe cewa sai da niƙabi kike yawo. Why?
Saboda akwai wani abu da ya faru a daren. A daren ne ya shigo da kuɗin da na ƙwallafa rai zai saya min mota.
A Alhaji, ɗan tsaya mana. Wai ina ma makullinka yake ne, kuma ina ka aje? Gashi kuma kai dare, me yake faruwa?
Wallahi ɗan makullin da neman confuse na neme shi na rasa gaba ɗaya.
Kuma na ji kina magana na yi dare ko menene?
Kai dare.
Aikin san al'amura na kuɗi. Kin gane? For security reason, in ba zama ne na ɗauko kuɗin nan bikin kuɗi ne masu yawan gaske.
Gaskiya gwanda da kai daren ai.
Shine na zauna sai da sawo ya ɗauke, kin ga haka na shigo gida ba da ya san na shigo. Idan na murya ta ko. Kai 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 kai.
Alhaji nawa. Mijina na kaina. San da zuwa, Alhaji.
Yawwa.
Kawai ne ɗauko maka ruwa ne ko ɗan lemo ka zo ka sha.
No, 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 I'm okay.
Okay. Alhaji, zama ina son yin magana da kai. Wai ni ya magana motar nan da kace za ka saya min? Kullum idan ne maka magana sai ka dinga shashantar da al'amarin. Ka ki ɗaukan abin serious. Kuma fa kai min alƙawari fa.
Dan Allah dakata. Ki buɗe kunnen ki sosai ki ji abin da zan gaya miki. Mota ni na ce zan siya. Na fasa, ba zan siya ba. Duk abin da zaki ki je ki.
Haba Alhaji, babu yadda zan yi da kai. Amma dai girma ya faɗi. So nawa mutane suke zama inuwar giginya, amma na nesa ka sha daɗi, an dai ji kunya.
Wai kura ce za ta ce da akuya mayya. Wannan shafin kika buɗe? To bari in gaya miki. Duk irin abin da kike yi wallahi ina sane. Duk abin da kike ina sane.
Me nake yi? Ai ni ba abin da nake yi. Kawai tabarma kunya ce zaka naɗe ta da hauka. Idan tashin tashina za a yi, wani sai dai ya yawo da niƙabi.
Kin san da kike magana? To bari in gaya miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni aure na da ke kaddara ce.
Kaddara?
Kaddara.
To bari ka jin gaya maka, da ni da kai, kai da ka kalle ni kai da ni da kai, kai ka san cewa ni aure na ne ya zama mun kaddara a kanka. Dan ni kai da ka gani ka san na fi ƙarfin ka wallahi. Kuma wallahi da igiyar auren a hannuna take, wallahi da ni zan datse ta.
Za ki datse ta ko?
Kwarai kuwa.
Kuma da aljanna ta a ƙarƙashin ƙafa ki take, da kin take ko?
Sosai. Ba a ba mu dama ne kawai. Amma ni an faɗi ba rai. Kamar ni ina matan Alhaji da uwar kuɗinka, amma ka bar ni ina yawo a daidai da sau. Ba ni da mota ko kunya ba ka ji saboda Allah? Ai zuwan fiye kamar ni ina big madam a ce ina yawo a Daidaita Sahu. Gaskiya Alhaji ka ji kunya. Duk yadda za a yi sai ka sai mun mota, ko ni ko kai a cikin gida.
Ngwana.
Menene wannan?
Na sake ki, ki fita ki bar min gida.
Saki dai Alhaji. Haba Alhaji, ya za ka yi min haka? Na shiga uku. Ni ba a bani motar ba kuma a sake ni. Subhanallahi. Aikin banza harara a gari. Sai ni.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin su da in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance kiyaye mai furtawa. Sirrin ɓoye ga hijabi haye. Bikinki ya zo tanka masu ja sun janye. Tamkar wasa masarrafin ruhi ya sa ana ta yin tababa, an kasa gane menene sirrin ɓoye.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Kyau. A da kyau. Wato tun da ya sake ki, shine kika amfani da wannan damar kika sace masa kuɗi ko? Kika fice kika bar ƙofa a buɗe, daga baya yaranki suka shigo suka kashe Alhaji don kar ya samu damar turawa a tracing naki.
Haba ranka shi daɗe. Wallahi a kulle na bar gidan. Ban san waɗanda suka shigo suka kashe shi ba. Kuma babu sa hannuna. But how am I going to kill my husband?
Misali yanzu ni ina buƙatar makullin gidan, ta ya zan iya samun sa?
Akwai guda ɗaya a ɗakina. In dai Alhaji bai ɗauka ba to yana nan.
Ok, to ga ruwa nan a gabanki, za ki iya sha domin ki kashe ƙishin ruwarki. Daga nan kuma sai ki mana rakiya mu je gidan marigayin domin mu ɗauko mukullin.
Ba na jin ƙishi, ba zan sha ba.
Ina ko kusa. Wannan ba ruwa ne na kashe ƙishin ruwa ba, ruwa ne kawai na karamci. You are such a nice lady. Kin ba mu gudunmawa kuma kin ba mu goyon baya wajen amsa mana tambayoyi. Wannan ruwa ne na karamci, ki sha.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Yes, come in.
Musa.
On.
Gaban likitan ka daɗe.
Da ake ciki, me kuka samu?
Duk gwaje-gwajen da likitoci suka yi, an tabbatar da cewa ba hannunta ba ne ya kisa, ranka daɗe.
Okay. Ina zuwa, bari mu ƙarasa.
Okay, sir.
Wannan ruwa ne na karamci, ki sha.
Wallahi ranka daɗe, an auna hannunta, babu shi a cikin wuƙar.
Na abin da me yake kama ne a ciki. Har yanzu na kasa convincing kaina in tabbatar cewa ba Naja ce ta yi wannan kisan ba.
Yallaɓai, ba ka ganin akwai buƙatar a ƙara gayyato Alhaji Badaru? Domin in aka gayyato Alhaji Badaru a tambaye shi ya zurfafa tunani akan cewa a kasuwa babu wanda ko da sa'in sani suka yi da shi a kasuwa. Mutukar aka sake samu wanda suka yi ko da sa'in sani duk ƙanƙantarta. Ranka daɗe, yana ganin kamar sai tuhuma ta koma kansa ko?
This is a very good idea. A very good idea. A yi hakan.
Okay, sir.
Ka kirawo shi, ka ce muna buƙatar shi.
Okay, sir.
Ka kira Hakim kuwa?
Na kira shanka da ya ce ma yanzu haka yana kan hanyar towa nan.
That's great. Ai hakan.
Okay, sir.
You can go.
Okay, sir. Thank you.
Go. Alhaji, ka yi haƙuri mun ƙara gayyatar ka for the second time. Despite irin yanayin aikinka, no is very tight.
To, ranka ya daɗe, babu komai, babu damuwa. In dai akan uzuri ne na case ɗin Alhaji, to ba ni da wata matsala. Zan zo kuma na ansa dukkan wata tambaya da za ku yi. Kuma ba zan abin nan ba, ba zan kauce daga kan abubuwan da kuke tambaya ta ba har sai na ga wannan ja'irar yarinyar an kamo ta, an mata hukunci tukunna, hankali na zai kwanta.
Kar ka damu, in dai Naja ce tana hannu.
Masha Allah, alhamdulillah. Na gode ƙwarai da gaske. Kun kamo ta? Alhamdulillah. To yanzu ranka ya daɗe, yaushe za ku yanke mata hukunci a wuce gurin?
In mun kammala bincike, kuma ka san yanayin aikin namu, aiki ne da yake buƙatar nutsuwa, baya buƙatar gaggawa.
Masha Allah, na gode. Na'am.
Alhaji, yanzu mu dawo maganar da ta haɗa mu. Isa na ƙara inviting naka for the second time.
To.
Still dai akwai wasu 'yan tambayoyi da nake buƙatar ka amsa min su.
Insha Allahu, matsawon na sani zan amsa su.
A baya ka gaya min cewa a kasuwa Alhaji ba shi da matsala, ba shi da abokin gaba, baya gaba da kowa.
Gaskiya ne, haka ne.
Right?
Haka ne.
Amma baka tunanin cewa a kasuwar akwai mutumin da yake jin haushin Alhajin, ko kuma shi yake gaba da Alhajin despite irin yadda arzikinsa yake haɓaka?
To, ba zan ce maka a'a ba, domin duk mutumin da Allah ya bunƙasa shi da ƙarfin tattalin arziki, kasuwancinsa kuma ya haɓaka, ba za a rasa 'yan kunji-kunji ba daga wani wuri. Amma ni a sani na, Alhaji kai tsaye ban taɓa ganin wani mutum da Alhaji ya ce yana jin haushinsa ba. Haka kuma wani mutum bai taɓa zuwa ya same ni tare da Alhaji ya nuna min cewa Alhaji ya masa wani abu ba ko yana jin haushin Alhaji ba. Kaga a nan ba zan iya cewa komai ba, in na faɗa na yi ƙarya.
A cikin kasuwanci da Alhaji yake, duk da dai na san cewa yana da abubuwa na business da yawa, wanne ne wanda kaga Alhaji ya fi bawa ƙarfi a 'yan kwanakin nan?
Gaskiya. To, alhamdulillah, a 'yan kwanakin nan business ɗin da na ga Alhaji ya fi ba ƙarfi shine business ɗin da muke yi hannu hashi da ƙasar China. Wanda wani kamfani ne shahararre a can ƙasar China da suka zo suka gayyace mu da mu saka hannun jari kamar na kashi 30 a cikin wannan kamfani. To amma ni ƙarfin tattalin arziki na bai kai in saka wannan ba. To amma Alhaji jajirtacce ne, yana da wayannan abubuwan. Na san yanzu duk abin da ya shige gaba kenan yake ta ƙoƙari, yana ta taro, yana ta abin nan don ya ga ya sa hannun, ya sa wannan kuɗi na kashi 30 a cikin wannan kamfani, wanda na san a hakan ma ya sa yana sassayar da waɗansu kadarorinsa wanda zai saka ya ga kuɗin sun kai yadda zai saka a cikin wannan kamfani.
Okay.
Na.
Why? Alhaji yana da business a Nigeria kuma abin shi yana tafiya yadda ya kamata. Me isa Alhaji hankalinsa ya karkata yake so ya investing kuɗinsa a ƙasar waje?
A'a, kai yallaɓai. Wancan kamfanin da ya zo yake so a saka hannun jarin nan fa, idan Alhaji ya amince ya saka kuɗinsa, mazajen kuɗaɗe za a samu wanda duk abin da ya saka a cikin wannan kamfani na hannun jarinsa, to ina tabbatar maka idan Aka kwana biyu ya samu ribar da ta shigo masa, sai ya ninka ninkin ba ninkin duk abin da ya sayar ɗin nan, sai ya mayar da shi ya ninka. Wannan shine dalili, shine abin da na sani dangane da shi wannan kamfani.
Yaushe ne haɗuwar ku da shi ta ƙarshe?
To, haɗuwar mu da shi ta ƙarshe a ranar da washe garin ranar da zai mutu ma, kamar yau da yamma misali, mun haɗu da shi.
Eh. A waya fa?
To, a waya a ranar ma da ya rasu ɗin mun yi waya da shi, ko kafin ranar a ranar da abin nan zai rasu ɗin ma mun yi waya da shi.
Dama ya gaya ma ne akwai rashin jituwa tsakaninsa da iyalinsa?
A'a, kai tsaye bai gaya mun ba, amma dai biri ya kama da mutum. Saboda Alhaji ya nuna akwai waɗansu muhimman maganganu da yake so za mu yi da shi. To amma idan ya so mu yi ɗin, sai wani abu ya gifta yanda ba za a samu damar mu tattauna wannan maganganun ba. To wanda sai daga baya na dinga tunanin ko abin ya haɗa da family issue ne, shi yasa yake so mu tattauna, kuma Allah bai nufi za a yi hakan ba.
Shin za ka iya tuna abin da kuka tattauna da shi a fili da ka gan shi ko kuma a waya? Last magana ku da kuka yi da shi.
Babu wata magana da muka yi da Alhaji wadda ta wuce ta magana dai wannan kamfani da nake gaya ma. Shikenan, kullum tunaninsa da burinsa akan cewar ya ga wannan kamfani abubuwan da aka yi ne ya yi ya yiwu ya bunƙasa, shikenan.
Yes, come in. Ranka daɗe. Gata.
Yawwa! Mutsiyaciya yarinyar nan.
Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin su da in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance kiyaye mai furtawa.
Ina Hausawa iyayen tushe da kuma kafuwar yare masu asalin tsatso mai tsafta. Ku kasance tare da mu yayin da za mu gabatar muku da shahararren kamfaninmu mai suna Matasa Media Links. Ta yadda muka zo muku da ingantaccen farin ciki a jamewa cikin shirye-shirye masu ƙayatarwa cikin harshen Hausa da labarai masu ɗumi-ɗumi da citta da reko ba tare da ƙanzon kurege ba.
Ku kafta yanar gizo, ku rubuta jaridar Taskar Labarai a yanar gizo, ku sa www.taskanlabarai.com. Za ku sambaɗe mu yadda za mu kafta muku labarai masu citta da kuma armashi. An tayar cakwakiyar ku ta hambada ta fece.
Daga kamfanin Matasa Media Links.
Sunana Nafisat Salisu, ni 'yar jarida ce. Ina amfani da Katsina City News domin haɗa rahotanni, sannan kuma ina amfani da wayata domin karanta jaridar Taskar Labarai.
Katsina City News da harshen Turanci domin fitar muku da labarai a wallafe a kuma ingantaccen rubutu da za ku gane.
Domin magana da mu ta yanar gizo, za ku iya shiga yanar gizo sannan ku rubuta www.katsinatimes.com. Za ku samu damar tattaunawa da mu, mu ji ra'ayoyinku, ku fuskance mu, mu fuskance ku domin aiwatar da harƙalla cikin kwanciyar hankali. Katsina City News.
Ni jami'in tsaro ne, ina amfani da wayata domin karanta labarai a yanar gizo, irin su jaridar Taskar Labarai
da kuma Katsina City News.
Da labarai da ɗumi su.
Ina masu buƙatar ba da tallace-tallace ko kuma sauran kamfanonuwa manya-manya ko kuma 'yan kasuwa da masu ƙananan sana'o'i da masu manyan sana'o'i.
Za ku iya kantamo mana tallace-tallacen ku.
Ku yi magana da mu ta waɗannan lambobin waya kamar haka: 07043777779 ko kuma 08036342932 ko kuma 07063982806. Katsina City News domin ƙayatarwa. Mun gode!